Ga mai martaba sarkin Kano ya iso, kuma yanzu a fara sallar jana'iza ga marigayiya Saratu Gidado.
Ba issue, we are shooting. Ba issue.
Kaga, ku tsallako nan.
Ɗan duba.
Can, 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 can.
In yana ciki, in ya ce a ciki za a yi, sai a zubar da ciki, amma can ake ajiyewa.
A rumfa za ku ajiye.
Ai sai ya taso tukuna.
Hey, ku gafara da nan. Ku gafara da nan. A wajen nan kai, waye da ku yana nan zan ku ajiye ga yan ba.
Nan za ku ajiye tsakiya ba. Kai, nan za ku tsakiya, tsakiya ba.
Juya ta, juya ta. Juya ta.
Hausau, Hausau.
Je can, a can za a yi sallah.
Kowa ya je ya hau sau. Kowa ya hau sau. Sarki yana fitowa za a tada sallah. Ai sau a kalli nan gabas haka.
Sau, kowa ya hau sau, kowa ya hau sau.
Hau haka nan Hau sau.
Kowa ya hau sau.
Kowa yana fitowa.
Masu kallon mu, ina live ne, ina live ne. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da kasancewa a filin gidan sarkin Kano, inda ake dakon za a yi jana'iza ga ɗaya daga cikin manyan shahararrun jarumai a masana'antar fina-finai ta Kannywood, wato Saratu Gidado, wadda Allah ya wa rasuwa da safiyar wannan rana ta Litinin kenan, ta Talata. Kamar yadda kuke gani, ana dakon mai martaba sarkin Kano ne, Alhaji Aminu Ado Bayero, domin ya fito ya kuma jagoranci sallatar wannan gawa a wannan yammaci. Kuma kamar yadda kuke gani, akwai fuskoki daban-daban na jaruman abokan aiki kenan ga ita marigayiya Saratu Gidado, wanda suka taru a wannan fili domin jimamin ɗaya daga cikin shahararriyar abokiyar aikinsu. To, ana ci gaba da dakon mai martaba sarkin Kano a wannan fada tashi kafin a sallaci gawata kuma.
Ka gama, za mu yi vox pop ne da su Yakubu Muhammad.
Eh, mu je kawai, mu je. Amma a live fa.
Sai mu A'a, mun gyamsa kana na can mai rafa da sai.
Ka ɗauka da wani. Eh. No.
It's easier that way.
Ina?
Ka gani? It's easier that way.
Ok, mu je, mu je, mu je. Mu je. Assalamu alaikum.
Barka da aiki. Daga UBC muna so muna yin live ne, za mu ɗan ɗauki magana ka dangane da wannan rashi da aka yi. To kai tsaye muna tare da jarumi Baballe Hayatu. Malam Baballe, ya aka samu wannan labari na wannan babban rashi da aka yi a yau?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar da kake gani da yanzu muke jira za a yi jana'iza, shi kenan ta tabbata Hajiya Saratu Gidado Allah ya ɗauki ranta. To a gaskiya personally, bayan ƴan uwanta da danginta, ina cikin waɗanda mutanen da zan iya cewa na yi rashi sosai saboda alaƙa ta da ita sosai. Duk wanda ya san alaƙar mu ya san muna kyakkyawar alaƙa da ita kuma tana da kyakkyawar alaƙa da mutane. Saratu Gidado mutum ce mai kalma ɗaya, wato mutum ce mai magana ɗaya. In dai ta amsa maka eh, to eh ɗin ne insha Allah. In ta ce maka a'a, a'a. Wato wani hukuncin Ubangiji, ina jin shekaran jiya ta min text, rabona da ita last week. Amma hukuncin Ubangiji Allah sai gane samun mu. Mun yi alƙawari ta zo gida na same ta akwai wata magana da zan yi, wani saƙo da za ta wallafa wa wasu mutane. Cikin hukuncin Allah sai Allah ya sa ta fita ta manta. Har sai da ni kuma bayan na yi ashan na zo gidansu. Sai na kira wata na ce mata, Hajjaju, ga ni na zo. Take cewa ka zo ina? Na ce gida ne. Ta ce ba muka yi alƙawari da kai ba? Sai na ce yau na zo, wance ta ce inna lillahi, ta ce tabbas ka yi haƙuri na manta. So a dai haka dai muka yi ta abin nan a magana a waya, Allah ya raba ganawa. Sai dai kawai ko text ko waya haka muke ta fama da ita tun last week. Ɗazu na dawo daga masallaci sai na tarar da miss calls na da abu ɗan uwa da abokan arziki da yawa. Tunda na bar wayata a ɗaki na tafi masallaci. Da last sai na ji waya tana ringing kan shiga ɗaki sai na ga Mansura. Mansura ta fara gaya min wannan labari wanda kuma ashe da yawa kowa kira yake confirming a gurina shin da gaske ne ko kuma abin da suke ji. To daga baya ni ma dai na yi ƙoƙari na kira lambar ta a kashe, sannan na fara ƙoƙarin yadda zan confirming magana ta tabbata. Ba abin da za mu ce sai dai Ubangiji Allah ya ji kan Hajiya Saratu Gidado. Allah da ya ba mu ita shi ya karɓe ta. Kuma alhamdulillah ta mutu da azumi a bakinta. Kuma alhamdulillah a wannan wata kowa ya tabbatar a Saratu ta ƙare watan a ƙoƙarin yin aikin alkhairi da neman yadda za ta yi aikin alkhairi. Ba mu da wani abu da ya rage gare mu face mu nema wa Hajiya Saratu a gafara. Kuma duk wanda ta ɓata masa muna roƙo shi ma don Allah ya duba irin yadda rayuwa take. Ba ciwo babu komai, ta yi sahur ta kwanta ba ta tashi ba. To da Allah wanda take da ɗan matsala da shi ko samun matsala da shi a social media ko a rayuwa, muna roƙo ya yi maka ya yafe mata. Ubangiji Allah ya gafarta mata, ya kyautata makwanci, Allah ya ba ta ikon amsa tambayar kabari. Ubangiji Allah ya sa aljanna makoma ta Annabi Muhammad ya san da zuwanta. Idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani.
Wace irin baya za a ce Hajiya Saratu ta bari a wannan masana'anta ta, kuma wane irin rashi za ku yi musamman?
Ita rayuwa a koda yaushe idan ka ce rashi ko mutum ya mutu sai da a samu madadinsa ba dai a samu shi. Kuma yau in ka samu ka ce wane ya rasu sai dai ka samu wani ka kira shi amma ba shi ba ne. So duk wanda lokacin da Allah ya ɗauki wani da kake tare da shi ko kuke mu'amala da shi, to wannan mutumin ya tafi, sai dai wani amma dai ba shi. Sai da haka Saratu Gidado ta tafi, ba kuma za mu ƙara samun wata Saratu Gidado ba. Kuma alaƙa da mutunci da aminantaka da ƴan uwantaka da muka ƙulla sama da shekara 10 yanzu da wa za ka ƙulla ta? An zama kamar ƴan uwa, an zama ciki ɗaya, ana tare ko da yaushe da daɗi ba daɗi. Akwai wani suna da ita kaɗai take gaya mun a duniya, duk inda na ji na san ita ce, za ta ce Baban Lambu. Ko a bacci nake an kira sunan nan na san ita ce, saboda duk duniya ita kaɗai take gaya mun wannan suna. So kaga kuwa ba za a samu kamar ta ba. Ubangiji Allah ya kyautar makwancinta, Allah ya sa ta je a sa'a, Allah ya sa tana cikin waɗanda Allah ya ‘yanta ya gafartawa a cikin wannan wata. Allah ya sa tana cikin waɗanda Allah ya rubuta sunansu waɗanda zai ‘yanta ya sa su aljanna wannan wata na Ramadan.
Amma mun gode.
Assalamu alaikum.
Sami Yakubu da Hassan.
Na na
Yakubu da Hassan. Barka ne. Sami. Ka sa gula sai mana ka gani.
a mu fara da shi, mu fara da shi sai mu ci bana so mu katse.
Ni ma Mr. Hassan ne. Eh?
So za mu so mu san sunanka.
To, alhamdulillah, sunana Amir Salim Sa'id.
Dai kira na an fi kira na da Sahabi Wala.
Na ji kana cewa kuna tare da marigayiya Saratu Gidado bai fi kwana 3 da suka wuce ba. Ya ka karɓi, ya ka samu wannan labari na rasuwarta?
Yau ina gida ina bacci, irin wanda dai irin mai azumi ke yi ya ce ya ɗan rage lokaci. A wayata na ji ana tana ta ringi, tana ta ringi. So wanda ya kira ni yake faɗa mun, wallahi yana faɗa mun so zuciyata ta tsinke, jikina ya kama saboda Allah shi ke da komai, abu ne da ba mu taɓa tunani ba. Yana faɗa mun memorikanta da abubuwan da suka faru ko in ce suka faru tsakaninmu da yanda alaƙa ta take tsakanin ni da ita, su ne suka yi ta damun zuciya lokacin. So alhamdulillah, sai dai mai mata addu'a Allah Ubangiji ya ji kanta da rahama. Kuma ni ina ganin dole rasuwar ta ƙara taɓa ni sosai, duba ga yanda ba kwanaki muka ɗauka ba muna tare ni da ita. Akwai set ɗina da na fara wanda suna fim ɗina da na fara kenan series, kuma ita na saka a matsayin mahaifiyata. So wannan abu irin nishaɗi da yanda irin aka gudanar da sana'ar a lokacin su ne abubuwan da na ta tunawa kuma nake kan tunawa. Allah Ubangiji ya ji kanta da rahama.
Ana ganin Hajiya Saratu a matsayin wata jagora a cikin wannan masana'anta. Wane irin gibi za ka kwatanta rasuwarta da ta bari a cikin ku?
To gaskiya magana ta Allah, da akwai irin mutanen da idan suka rasu, musamman wannan sana'a tamu, samun wanda zai maye gurbin su abu ne mai wahala. Magana ta Allah. Musamman idan ka duba ga yadda ita wato Mama Daso babbar jaruma ce, tsohuwar jaruma ce, ta ga jiya ta ga yau. So samun wanda zai iya maye gurbin ta ma ban san, sai dai komai lamari ne na Ubangiji, amma dai kafin a samu na tabbata abu ne mai wahala kuma za a yi su. Amma masana'antar Kannywood haƙiƙa ta yi rashi babban mako. Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya gafarta mata.
Allah ya mata rahama, mun gode.
Ina ga ta tura mini. Allah ya raya.
Okay.
Umar Ladi, ka ci dubu sai ce.
Muna tare da Abba El Mustapha, shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Malam Abba, yaya kuka karɓi wannan labari na rasuwar Hajiya Saratu Gidado?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wani mai rai mamaci. Allah ka kaddaro mana wannan rasuwa a daidai wannan lokacin. Allah mun karɓa. Mutum ne kirki, mai son talakawa, mai son sadaka da kuma son marayu. Allah kullum babu abin da take yi irin aikin Allah, irin Allah mun karɓa. Allah ka yafe mata, Allah ka sa ta huta, Allah ka sa aljanna shi mutum ne kirki wanda ba za mu iya kamanta irin yadda muka yi rashin ta ba, kuma ta mutu da baki da azumi a bakinta. Allah ya yafe mata.
Amin, amin, amin. Gaba ba, haka.
Suna sarkin da isa.
Wannan santa ya kamata. No, kai za ka yi recording.
Eh, dama ina yin picture, ina yin recording.
Yawwa. Ya kamata ya yi close inda suke da
Kai, a baya. Kun karkace ba.
Kuyo baya ba, haka kuyo baya, kuyo baya, kuyo baya.
Allah mai baya masu wani.
Allah ayo baya.
Kuna shiga hoto ne.
Wai mutane su baya.
Aminu, are you getting me?
Yes.
Shi ne zai fito yanzu. Sai kun ƙara matsa kasi muku magana ba.
Eh, kunga.
Da gida ku ɗanyo baya.
Kunga.
Ɗanyo baya. Hai.
Hai. Ku ɗan yi baya da Allah. Wannan ba zai matsa ba. Shi ne ai. Shi ne.
Bari doka zuwa ka doka zuwa.
Allah mai jallabiyan nan kaɗan matsa gefe.
Ne jallabiya.
Ai zo mu.
Mutane su aikin su.
Ga mai martaba sarkin Kano ya iso, kuma yanzu a fara sallar jana'iza ga marigayiya Saratu Gidado.
Ba issue ya shooting ba kai. Ba issue.
An kammala gabatar da sallar jana'iza kenan ga marigayiya Saratu Gidado, kuma daga nan za a tafi zuwa makabarta domin a ƙarasa binne ta. Kuma duka-duka da hakan ne Mu ma muka kawo muku ƙarshen wannan jana'iza da muka kawo muku kai tsaye daga faɗin mai girma mai martaba Sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero. Allah ya ji kan Hajiya Saratu Gidado da su, Allah ya mata rahama. Mun gode.